بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Hakika Allah ta'ala ya san waɗanda suke karkatattu, masu karkatar da mutane, su hana su bin addinin musulunci, su hana su tafiya yaƙi, su hana su duk wani aikin alkhairi. Walqa minkum, daga cikin ku, wal qa'idina li ikhwanihim, da wanda suke cewa ƴan uwansu halluma ilaina, ku zo zuwa gare mu. Suna cewa halluma ilaina, ku zo zuwa gare mu. Wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. In gayyace su yaƙi, wala ya gayyace su yaƙi, ba sa zuwa sai ‘yan kaɗan. Wannan aya ana tunanin a Imamu Qatada yana cewa ta sauka ne ga munafukai, amma a Muqatil ya ce Yahudawa ne. Lokacin da aka zo yaƙin Gazwatul Ahzab, sai suka rubuta wasiƙa, suka aika jakada zuwa ainihin waɗansu munafukai, suna Ubay, Abdullahi bin Ubay, suna ce musu: me zai kai ku ta taru ku haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku yaƙi kafirai? Idan fa kuka yaƙe su, in sun ci nasara a kanku, shi wannan da kuke tare da shi cewa Muhammadu kenan, ba zai iya tsinana musu komai ba, domin babu wani alkhairi tattare da shi, abinda su Yahudu suka rubuta. To amma duka da munafukan da Yahudawan, duka ayat tana iya haɗawa ga baki ɗaya. Abinda suke nema ne su hana mutane, su karkatar da mutane bin addinin musulunci, su karkatar da mutane bin zuwa wajen jihadi, duk wani aikin alkhairi ba sa so su yi. Sai ce haɗu ilaina, ku zo wajenmu, idan kuka zo wajenmu za mu ba ku kariya, duk abin da kuke so za mu taimake ku. Shine wala yatuna basa illa qalila, ba sa tafiya yaƙi sai dai ɗan kaɗan. Shi ma duk kada a ce musu munafukai ne, ba sa halartar yaƙi. Kamar yadda idan sallah ta tashi ba sa yin sallah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusali yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ga munafukai suna yaudaran addinin Allah, suna yaudaran muminai. Haka idan aka kira su suka tashi za su yi sallah irin ta kariyar nan, in suka tashi za ka suna yin sallah amma cikin kasala, ba sa ambatar Allah subhanahu wa ta'ala sai ainihin yan kaɗan. Su ne Allah ce fa wailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Wanda suke in sun tashi suna yin sallah suna shagala da rafkana a cikin sallan su, suna yin sallah ne domin ainihin mutane kawai su gani. Shine ba sa zuwa yaƙi sai dai domin kawai ya zama riya don su nuna ma ainihin mutane.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة هداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. Allah yake cewa ashihatan alaikum, masu ruwa ne a gare ku. Fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka, idan tsoro ya zo za ka ga cewa in yaƙi yana zuwa za ka gansu suna kallon ka, yanzuruna ilayka, suna kallo zuwa gare ka, taduru a'yunahum, idanunsu suna jujjuyawa, kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar mutumin da yake tsoron mutuwa, Mutuwa ta lulluɓe shi waje sakharatul maut. Haka idan mutum yana ganin gashi ido biyu ga yana ganin mutuwa, haka zaka shi duka ya firgice ga baki ɗaya. To haka idan aka zo aka ce ga yaki, za ka gansu cewa hankalinsu ya tashi ga baki ɗaya, saboda ainihin suna ga cewa in suka ga yaƙi za su mutu ga baki ɗaya. Ga gudun mutuwa, sannan kuma ga son duniya. Wannan za ka ce salaku fa idza zahaba al, idan kuma tsoro ya tafi, ganima ta zo, salaqukum bi alsinatin hidadin ashhatan ala alkhairi, zaka ce kuma suna ta sukan ku da miyagun maganganu, maganganu marasa daɗi na batanci zuwa gare ku, da waɗansu harsunansu masu kaifin gaske, maƙaryata, ashahatan alal khairi, masu kwaɗayi abin da ya shafi ganima. Idan ganima ta zo, zaka ce suna ta ƙoƙari, suna ta ce ma musulmi, ai tare da mu kuka yaƙi, tare da mu aka yaƙi, mu ma ku babu nasa kasan. Ga su da tsananin son ganima, ga su kuma da gudun ainihin yaƙi, ba sa tafiya wajen yaƙi. To sai Allah ya ce waɗanda suka haɗa waɗannan sifofi, ula'ika lam yu'minu, waɗannan kan ba su yi imani ba, imani na haƙiƙa. Fa ahbata Allahu a'malahum, Allah subhanahu ta'ala ya ɓata ayyukansu. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu ta'ala ya ɓata ayyukansu, saboda abin da suka yi ba daidai ba ne. Yahsabuna al-ahzab, ka karanta.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يود لو أنهم بادون في الأعراب يسألون أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قتلوا إلا قليلا.
Yahsabuna al-ahzab, larabawa kafirai suna ta buri ina ma lam yazhabu, ba su bi ka ba suka tafi wajen yaƙi. Musamman munafukai sai ka ji suna cewa wai inda ba su tafi ba ma shine ba su je Makka ba saboda tsananin yaƙi. Wa in ya'til ahzaba yuwaddu law annahum baduna fil a'rab, idan kuma kafiran Maka suka zo za su yaƙe su, to lokacin da aka zo za a yi yaƙi sai ga suna guri ina ma law annahum baduna fil a'rab, suna nesa ba cikin garin Madina ba, suna can ƙauye, ba da su ake yi ba. Yas'aluna an anba'ikum, suna tambaya wai me wani labari. Kamar lokacin da in tashi hankali ya tashi, sai wani yana cewa kai, ni Allah ma ya taimaki, ina ma inda ina guri kaza. Haka sai dai riƙa tambaya me yake faruwa a gari kaza, me yake faruwa a gari kaza. To lokacin da aka ce za a yi yaki yana zuwa Madina, sai kai suna ta guri ina ma suna wani ƙauye ne nesa da Madina. Kawai su dai wannan abun ba zai shafe su ba, sai dai su riƙa tambaya me labarin su muminai da kafirai, wace waina ake toyawa, wane ne yake da nasara akan wani. Amma idan da su ake fafatawa, zaka ce hanta su taka da ruwa. Walau kanu fikum, idan kuma suna tare da ku, ko da sun je wajen yaƙin, ma qatalu illa qalila, ba za su yaƙi tare da ku ba sai dai yaƙi ɗan kaɗan, irin na ɓadda babi ɗin nan, su ma ka ga cewa sun ɗan fito, a ce ai an yi da su, da an sun fito karan farko zai ce ai da wani wani shi ma ya halarci yaƙi. Kawai suna yi ne na koda waɗancan kafirin sun haɗu da su, za ce me yasa? Ce ai mun je ne kawai dai mu dai dan basar haka, amma ba ku gani a ƙarshen lokaci ai kun nemi mu ku gane mu ba kenan. Kaga wala ya tunan basa illa qalila kenan. Sai Allah yake cewa
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
To bayan an faɗa mana halayen munafukai a wajen yaƙi, su dai a koda yaushe ba sa halartar yaƙi kuma ba sa barin wani ya halarta. Ko da sallah ce idan suka tashi suna tafiya suna yi cikin kasala ne. A kuma maganganunsu za ka ga cewa Munafunci ne a cikin maganganunsu, a wajen aikinsu munafukai ne. To sai Allah yake kiran muminai na gaskiya cewa lalle ne su zo su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle ya kasance ku kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama wani madubi ne a gare ku, domin ya zama uswatun hasana, abin koyi, kyakkyawan koyi. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana yaban sai yana cewa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle ka ya rasulullah kana kan ɗabi'u masu girma, masu daraja. To saboda ɗabi'unsa na ƙwarai na gari, sai Allah yake ce mana mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba ga kowa ba aka ce koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake fatan saduwa da Allah ranar gobe kiyama, sannan kuma yana neman Allah ya saka shi aljanna kenan. Wa zakara Allah kasira, kuma suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yake cewa wa ati'u Allah wa rasul la'allakum turhamun. Ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. Idan kuka yi haka za ku samu aljanna, ita ce rahaman da Allah yake magana la'allakum turhamun. Sannan yana ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, da kuma jagororin addini daga cikin ku malamai, kuma su biyayya. In harakan kuma abin da ya shafi gudanarwa ne na ainihin harakan shugabanci, to ana maganar shugabanni, abin da ya shafi harakan a jagoranci kenan na al'umma. Abin da ya shafi addini kuma malamai su ne ake cewa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in, Allah ce idan kun yi jayayya a cikin wani al'amari, farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga alqur'ani, sannan kuma zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake raye. Idan kun baya raye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ku koma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ake nema ga kowane musulmi, yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyukansa su riƙa daidai da mutaba'a irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kun kasance kun Allah, akwai tauhidin mutaba'a, la matbu'un bil haqqi illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ce la ilaha illallah, ai la ma'budun bil haqqi illa Allah, ba abin bautatawa da gaskiya sai Allah, ba wanda za ka yi maɗin dumi ka bi shi, ka san abun ya ka san hikimar baka sani ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin idan kuma aka yi hakan za a ci nasara, sai da manzo Allah yana da ɗabi'u na gari. Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya rasulullah, kai kana shiryarwa zuwa hanya madaidaiciya, hanya madaidaiciya kamar da cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sai Allah yake cewa ne wa zakar Allah kasira wa lamma ra'al mu'minuna kum. A lokacin da aka zo wajen yaki, yanzu musulmi sun ga al-ahzab, ƙungiyoyin kafirai. Mun san cewa akwai Qurayshawa, akwai Ghatafan, akwai Yahudawa, duk an zo shine min fawqikum, daga ainihin gabacin garin Madina kan tudu, kan tsauni, ga ainihin izja'akum min fawqikum wa min asfali minkum. Sannan kuma daga yammacin Madina, cikin ainihin kwari na Madina, ga kafiran Ghatafan, nan kuma da gabas ga kafiran Qurayshawa, daga cikin kuma cikin garin Madina ga kuma Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir, duka sun haɗu ga baki ɗaya. To lokacin da mumine suka ga waɗannan Yahudawa ga baki ɗaya da kafirai, ƙungiyoyin kafirai su 12,000 ko sama da haka, ƙalu, sai suka ce haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya man alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa sadaqa Allah wa rasul, Allah yayi gaskiya, manzansa yayi gaskiya. Wa ma zadahum, ganin waɗannan kafirai da suka ƙungiyoyin kafirai da kayan yaƙi, ba abin da ya ƙara su illa imanan wa taslima, sai imani da kuma miƙawa da miƙa wuya da sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ke ta alladina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu Wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Lokacin da alladhina qala hum an-nas, alladhina annas na farko su ne munafukai, suka ce ma musulmi innan nasa, annas na biyu kuma kafirai, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan. Abin da aka ce ga kafirai sun hallara da makamai da kayan yaƙi, ba abin da ya ƙara su sai imani da sallama wa Allah. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma dalla da abin dogaro ya zama cewa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kun san dama yaƙi dan zamba ne, ko da a musulunce an yadda da ka fita ka je ka a ka sa tsoro ga a cikin zukatan kafirai, kamar me labarin su tabdijan, ai waɗannan yau shirin da musulmi suka yi ba a taɓa yin irinsa ba, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, sun yi karan batta ma da suwa ne ba su sha ba, don sun musu jina-jina. To daga nan sai tsoro ya kama su, hantar su ta kaɗu, na ce to yanzu bari mu janye yaƙin, ba wannan karan ba za mu yi sai lokaci kaɗan. To da haka shine aka samu wani mutum aka biya shi kuɗi cewa ya zo ya tsoratar da ainihin musulmi cewa kar su fita su yaƙi musulmi, a su yaƙi kafirai. Shine yake ce musu alladina qala mun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanin wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abun sai ƙara musu imani, ba su ji tsoron su ba. Dan haka kenan ashe a yaƙi ana iya irin wannan, ba ka zo ba kullum ka riƙa cewa musulmi ba mu da kaza, ba mu da kaza, an yi mana kaza, an yi mana kaza, za a zo a yi mana kaza. Wannan ba daidai ba ne, domin da ƙarshe za ka zo ka ba waɗansu liket ne, ka ba su satar ansa, inda suna an musu babur do ana suna jin tsoron mutane, daga nan kuma sai a zo a faɗa musu kenan. Ina fata an gane. Kaga cewa musulunci dan a yaƙi dan zamba ne. Kaga da aka faɗa musu wannan sai ya ƙara musu imani da sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce mi?
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Min almu'minina, Allah ya ce daga cikin mu'minai rijalun, akwai waɗansu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun yi gaskiya a cikin abin da suka yi wa Allah alƙawari. Sun an yaƙin Uhudu, da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aka samu cin nasara, aka kashe mutum 70, aka kamo mutum 70, aka sa musu sarƙa, aka kawo su garin Madina. To akwai wani Anas bin Nadri wanda kusan kawu ne a wajen Anas bin Malik. Lokacin ya yi tafiya baya na aka yi wannan yaƙi, sai yake cewa in har Allah ya haɗa su da kafirai a wajen yaƙi, sai ya nuna ma Allah cewa shi jarumi ne. Shine Allah yake yabo a gare su, yake cewa minal mu'minina, daga cikin mu'minai rijalun, akwai waɗansu mazaje, sadaku, waɗanda suka yi gaskiyan alƙawarin da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda suka biya bukatansu, suka yi shahada kamar yadda suka buƙata. Wa minhum man yantazir, akwai waɗanda kuma suna jiran cewa su ma ranar yaƙin su ta zo inda za su samu shahada. Wa ma badalu tabdila, Allah ce wa ma badalu tabdila, ba su canza ba canzawa. Kenan su sun yi wa Allah gaskiya lokacin da suka yi masa alƙawari, kuma Allah ya sa sun samu biyan bukatun su, waɗansu sun yi shahada, waɗansu kuma suna nan suna jira. Ba su canza ba irin canzawar da munafukai suka yi, wanda suka ce inna buyutana aura wa ma hiya bi aurati in yuriduna illa firara. Su ba su gudu ba lokacin da suka tafi wajen yaki. Shine Imamu Bukhari ya kawo a cikin littafinsa yake cewa daga Sahal annahu su'ila, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi masa rauni, aka fasa masa kai, aka yi masa jina-jina. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har aka karya masa haƙori, wanda Aisha na Fatima ita ce ta zo take ainihin wanke wannan jinin wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa, jinin ya ki tsayawa. Daga nan sai ta ɗauki wata tabarma, irin tabarma ta kaba, sai ta ƙona ta. Bayan tabarman an ƙona ta, tokar tabarman sai ta zo sai ta ɗora a kan wannan ciwon na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana ɗora wannan tokar, sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lafiya, wannan jinin ya tsaya.
Kaga yanzu kenan wani tsaye da jini kenan, irin agajin gaggawa, idan jini ya kama mutum to kana ya ka kona tabarmar kaba wannan tokar ka dan shafa kafin zuwa asibiti, wani maganin da zai kare ka daga wannan. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa ba su canza ba canzawa. Allah ya haka ne liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sakan yawa masu gaskiya da gaskiyarsu, wa yu'adhibu almunafiqina in sha, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da munafukai idan ya so yi musu azaban, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu idan ya so haka din. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai jinkai. Shi wancan Anas da muke magana na kawun Anas bin Malik yake cewa sai ya nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi mai gaskiyar imani ne. Haka da aka zo wajen yaƙin kuwa, bayan ya zo ya yi yaƙin, ya yi yaƙi sosai da sosai, irin wanda yake ya yi balbalin bala'i a wajen yaƙin, wanda aka zo aka jiya masa ciwo. Bayan an jiya masa ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa ɗaki, tanti irin na fata ɗin nan a cikin masallaci, domin wanda za su zo su gaishe shi, su duba shi kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai waɗancan Yahudawan Banu Nadir, lokacin da suka yi zo suka ci amanar musulmi da amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ta musulunci. To da aka tattara su aka ce, yanzu cin amanan da kuka yi, wani hukunci kuke so mu yi muku? Sai suka ce, ya Rasulullahi, muna son ka kira sa'a ainihin a shi an a Sa'ad, ka kira shi ya zo ya mana hukunci. Sa'ad dan uwa ne gare su. Shikenan da ya zo yana cikin rashin lafiyarsa, haka aka ɗauko shi aka ɗora shi a jaki, aka kawo shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mutane, ya zo ya musu alƙalanci. Da ya dawo yake cewa, ya Rasulullah, tunda har sun yarda da alƙalanci na, kuma dama shi da ƙabilansu da ƙabilan waɗancan Yahudawa suna da ƙawance tare, wancan ba za ta yaƙi wancan ba, wannan ba za su yaƙi wannan ba. To suka zo sai ce duk wanda ya isa ɗaukan makami, duk wanda gashi ya fito masa a fuskansu, a kama su a kashe ga baki ɗaya. Matansu kuma da ainihin mata a kama su a matsayin fursunonin yaƙi su zama bayi, ganimansu kuma dukiyansu ta zama ganima. Dama abin da suke cewa, sun ce ba su yarda da kowa ba sai shi. To da ya zo musu wannan hukunci suka ce ba matsala. Aka zo aka yi musu wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar musu da hukunci. Bayan wannan raunin da aka yi masa yana zubar da jini, a lokacin ya roki Allah ya ce, ya Allah, idan wannan raunin cewa shine ajalina, Allah ka karɓi rayuwata sai ka nuna man yadda kai da waɗannan miyagun mutane da suka warware alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan raunin sai ya ɗauke, jini ya daina zuba. Ya je wancan hukunci. Bayan ya gama wancan hukunci, an kashe waɗancan mutane, Allah ya nuna masa hukuncin da ya ma waɗancan kafirai wanda suka ci amanar musulunci. Daga nan kuma sai raunin kuma sai ya buɗe, jini yana ta zuba, jini yana kwaranya, yana kwaranya tun daga inda yake har sai da ya kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Da ƙarshe jini ya ebe shi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. To wannan abin da yayi ya samu biyan bukatunsa, ya samu shahada, shine ake cewa fa minhum man qada nahbahu, akwai waɗanda suka samu biyan bukatunsu. Sai Allah ya ce mi?
الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Na'am, Allah ce wa raddallahu alladhina kafaru, sai Allah ya mayar wa kafirai raddin su bi ghaizihim, da can mummunan shirin da suka yi na su zo su tumbuki musulmi da musulunci a garin Madina gabaki ɗaya, sai Allah ya mayar musu makircin su. Inda suka zo wajen yaƙi, lam yanalu khaira, ba su samu alkhairin komi ba, wato ba su samu cin nasara ba da suka ce za su zo su karya musulmi, su karya ƙarshen bayan musulunci. To haka suka yi, Allah ya aiko iska ta kakkarya ainihin rumfunansu, ta kakkarya tukanansu, da ƙarshe suka koma ba tare da sun samu cin nasara ba. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, kaga Allah ya yi wa mu'minai yaƙi kenan. Wa kana Allah, Allah ya kasance qawiyan, mai ƙarfi ne, ba abin da yake kagaransa, azizan, kuma Allah subhanahu ta'ala mabuwayi ne. In gane sai ce mi?
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Allah ke cewa wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim. Sannan kuma waɗancan kamar da muka yi magana da aka yi hukunci gare su, Yahudawan Banu Quraiza kenan, wanda suka zo su ma suka ci amanan musulunci. Waɗancan al-ahzab yanzu iska, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, ta an kore su. To wannan kuma hukuncin da aka yi musu na karya, na kashe waɗansu daga cikin su, a ribanci waɗansu. To su kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya min ahli kitabi, su mutanen Banu Quraiza da Banu Nadir, min sayasihim, wanda suna cikin katangarsu, suna cikin gidajensu, suna cikin Madina, su ma suka yi niyyar za su yaudari ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, sai Allah ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtuluna, sai aka samu wani ɓangare daga ciki waɗanda kuka kashe su, inda aka kashe wanda kaga Sa'adu lokacin da ya wannan hukunci, manzo Allah sai ya ce masa abin da kai yayi daidai da abin da Allah ya ce a yi musu. Sai gashi bayan an karkashe su, an ɗaure waɗansu, sai aya ta sauka. Allah ya saukar da bala'i ga waɗanda suka yaudari mutane min ahlil kitabi, wanda suna cikin garin Madina amma suka yaudari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga su alƙawarin da suka yi manzo Allah da suka saba alƙawari, suka ci amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtuluna, aka samu wani ɓangare daga cikin su kuka kashe. Kaga abin da ya ce kenan, a kashe duk wanda ya isa ɗaukan makami. Wa ta'siruna fariqan, kuma kuka kama waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi, matan kenan a matsayin ainihin bayi. Shine Banu Quraiza naqadul ahada, sun warware alƙawari tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu ma'a Quraish fil Ahzab, wanda kuma suna tare da Qurayshawa a cikin waɗancan rundunoni na yaƙi. Lokacin da suka ga Allah ya lallasa ainihin waɗancan kafirai, su kuma sai suka juyo Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina da shi da mutanensa. Annabi ya koma ya aje makaminsa, har ya je yana yin wanka a ɗakin ainihin zagayen ko sashen Ummu Salma. Manzo Allah ya fito kenan, sai mala'ika Jibril gashi sai ya zo akan wata alfadara, wanda ya kaga alfadarin da rawaninsa irin na alharini, da shimfiɗan wannan shi jakin ko alfadarin shi ma na alharini, na ainihin alharini. Sai yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ku har kun aje makaman naku? Ai mu ba mu aje makaman mu ba, dan haka za mu je mu yi yaƙi wa mutanen Banu Quraiza. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to ina musulmi suke? Duk wanda ya imani da Allah kar ya yi sallar la'asar sai cikin Banu Quraiza. Shine lokacin da suka fita aka samu waɗansu hukunce-hukunce a ƙarƙashin wannan. Wani suka ce su ba ga lokacin sallar la'asar yayi, amma ba za su yi sallar la'asar ba, tunda annabi ya ce la yusalliyanna ahadukum, kada ɗayan ku yi sallah sai cikin Banu Quraiza. Wani suka ce a'a, annabi ba ya ce mu bar sallah ba ne sai mun je cikin Banu Quraiza, tunda Allah yana ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ana yin ta akan lokaci, lokacin sallah yayi ba za mu bari ba, ba za mu jinkirta ba. Suka tsaya suka yi sallar su. Waɗancan suka ce mu za mu bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu yi sallar asar ba sai mun kai wajen Banu Quraiza. Da suka je aka gama abin da ake yi, da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka zo suka bashi labari, da muka tafi mun samu saɓanin fahimta da junanmu, waɗansu sun yi sallar la'asar akan hanya, waɗansu mu kuma ba su yi sallar la'asar ba sai da suka je wajen Banu Quraiza. Ya Rasulullahi, mene? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu dukkanin su gabaki ɗaya abin da suka yi yayi daidai. Shine wa aurasakum ardahum, Allah subhanahu ta'ala sai ya gadar muku ba karanta ba.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa aurasakum, Allah ya ce ya ku mu'mine, mun gadar muku ardahum, ƙasarsu, domin Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir yanzu gonakansu, Gabaki ɗaya sai aka gadar wa musulmi, su kuma aka kori na kora, aka kashe na kashewa. Kaga Allah subhanahu ta'ala cikin ikon su ya gada wa musulmi waɗannan gonakansu da gidajensu, shine wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu. Sannan kuma wa ardan lam tadauha, akwai ƙasar da ku ba ku taka ta ba, amma Allah subhanahu ta'ala zai ba ku cin nasara. A nan malaman tafsiri sai suka ce Khaibara, wani suka ce a Farisa, wani suka ce ƙasar Rum ake magana, wani suka ce Makka ake magana. Akwai waɗanda suka ɗauke su ɗaya ɗaya, akwai wani suka ce a dukkanin gabaki ɗaya ake magana. Ana maganan Khaibara, Allah ya ba musulmi Khaibara tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye. Ko lazi akhraja allazina kafaru min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an bashi Khaibara. Sannan kuma ainihin idza jaa nasrullahi wal fata, fatahu Makka, an baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci garin Makka tun yana raye. Kaga waɗannan guda biyu sun zo an yi albishir ya tabbata. Wancan Farisa ƙasar Iran a yau, ko ƙasar Rum Italy, to wannan kuma sai lokacin Sayyidina Umar da Sayyidina Abakar aka samu cin wannan. Alhali dai manzan Allah ya ce masa za a ba ku wata ƙasa wacce ba ku taka ta ba. Kaga shi Farisa da Rum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai je ba, waɗansu daga cikin sahabbai ba su zo ba, amma ga Allah ya gadar musu da baki ɗaya. Wannan suka fassara wa ardal lam tadawuha, dukkan ƙasashen da muka zano shi ake nihi, sun yi daidai. Wannan suka ce Farisa da Rum, su ma sun yi daidai. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Lam tadawuha ko Wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in qadir, qadiran, mai iko ne a dukkanin komai.
وكان الله. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتئكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Na'am. To mun ce wannan sura tana bayani akan al'adu na ainihin jahiliya, a bar su a koma zuwa al'adu na musulunci, da kuma abin da ya shafi yaƙi, musamman al'ahzab, wanda dama suran akan wannan aka yi mata suna. To sannan kuma akwai abubuwan da suka shafi zamantakewa na al'umma. To sai aka fara da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin manzo Allah jagora ne, shugaba ne, duk abin da ake so a koya za a koya ne daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka san kun mata na inna dangin shaidan, ina fata an gane. To yanzu gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sun zo sun dana masa tarko. Don haka idan mata suka ɗara maka tarko, in ka gano ka ƙetare sauran, ka ce alaba da lada, ka ƙara gaba, kar ka bi baya. In kuka duba mace guda biyu, Allah ce wa in tazahara alaihi fa inna Allaha maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minun wal mala'ikatu ba'da zalika zahira. Ka duba fa, Allah da kansa ya fito yaki wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da muzaharar mata guda biyu, da mala'ika Jibrilu da ke aika shi ya kifar da gari ga baki ɗaya, amma shi ma zai zo ya taya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaki saboda muzaharar mata guda biyu. Wa salihul mu'minun, Abubakar, Umar, su ma su zo su taya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Banda haka ma da ayarin rundunar mala'iku, wal mala'ikatu ba'da zalika zahira. To wa isa din an dora maka tarko, kana ganiya kawai ai Allah ya ce da ke ka, sai ka ƙetare kawai ka bari. Ina fata an gane. Sauran sai ka cika wa annabi salati. To yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wata mata ta shigo gidansa da wata sutura ta alfarma mai ban shawa. Bayan ta fice, sai aka turo irin 'yan fada, 'yan gaban goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce irin kayan matan nan da ta bar gidan nan, yanzu abin da muke so a yi mana a gidan nan kenan. Kaga wannan a nuna muka cewa da a lokacin jahiliya mace duk abin da miji ya ce mata an gama. In yanzu kawai ta zo tana shirin za ta yi abinci, ta sanya ruwa, ta yi ruɗe, tana shirin za ta yi talgi, sai ya zo yake cewa ba to yake so a yi masa ba, shinkafa yake so a dafa masa, sai dai a aji wannan a sake wani, ba za ta iya ciya ukun ba.
Lokacin jahiliya ke, idan aka ta ce za ta yi gabas, ya ce ta yi yamma, ko ta sani ko bata sani ba, yamman za ta yi. To amma da musulunci ya zo sai aka ce a'a, mata su ma banda cewa abokani ne, to ana ba su dama na tattauna wani ra'ayi, ana ba su dama su ma suna da wani abin da za su iya su yi. Inda za ka zo ka ce a yi maka to, zai ce kai mun daɗe fa muna cin tuwon nan mai gida, a ɗan yi mana dai shinkafa da sauransu. Ya ce to shikenan, a yi shinkafa akwai ko ce eh ba matsala, sai ka yi ka abin nan ba matsala. To musulunci da yancin da mata ba su da shi, yanzu da musulunci ya zo sai ba su yanci. Amma yau abin haushi nama jan kare, sai ka je wai mata suna cewa wai musulunci ya hana su yanci, musulunci ya tauye musu yanci. Ta yaya za ki zo ki ce musulunci ya tauye miki yanci? Da kafin zuwan musulunci mace ba ta da magana a cikin gida, mace ba ta da gado idan babanta ya rasu, mace ba ta da gado idan mijinta ya rasu. Amma da musulunci ya zo aka ce a bata 1/8 idan tana da 'ya'ya, idan ba ta da 'ya'ya a bata 1/4, idan babanta ya rasu a bata rabi, idan dan uwanta ya rasu a bata rabi. Sauran waɗancan addinai ga baki ɗaya ta kanta kayan gado ce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashi sai mata suka ce ga abin da suke so, ransa ya dan ɓaci, sai Allah ya saukar da wahayi. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ayyuhan nabi, sai da girmama ce ya kai wannan annabi mai daraja, qul li azwajika, ka faɗa wa matanka. Lokacin matan sun kai tara, akwai ainihin Sauda, sai da bayan rasuwan Khadija matar da ta fara shigowa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Sauda, bazawara ce. Daga nan kuma ana nan sai Aisha. Aisha an ɗaura mata aure da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 6, bayan an koma Madina shekara 9 manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da ita. Daga nan kuma sai Hafsa, wanda Hafsa ita ma mai gidanta ne ya rasu bayan ta gama ta kaba. Sai na Umar ya zo ya samu Usman yake cewa Usman ce na'am, ka san ya ta Hafsa ta gama ta kaba? Ya ce eh, to ina so ka aure ta. Kawai Usman sai ya juya bai ce masa komai ba. To wannan abu ya bakanta wa sai na Umar da rai. Da ya tashi bai zame ko ina ba sai ya tafi gidan sai na Abakar. Sai na Abakar, Umar ya zo ya ce masa Hafsa ta gama ta kaba, ina so ka aure ta. Sai na Abakar sai ya canza wata tasha, ya ɗauki wani sabon labari daban. Abin ya ce Umar yake cewa wallahi abin da Abakar ya ma ya fi na Usman, domin shi ya irin maida shi irin kamar na basakwace da aka sace masa dawo. Wai ya aji dawansa aka sace guda uku ne, da aka sace guda ɗaya guda biyu, sai aka wannan guda ɗan sai aka raba shi kashi uku, sai aka aje masa. To da ya dawo sai ya duba ya kalli dawansa, furan da ba a dama ba ita ce suke cewa dawo. Ya ce wallahi ni ba sata dawon gai ba na haushi bai ka ba na haushi da aka mai da ni sauna. Wai saunan da aka mai da shi an ɗauki manya-manya guda biyu, aka bar guda ɗaya aka raba shi kashi uku, yanzu ba zai iya gane ba kenan. To shi wannan abin da aka mai da shi sauna shi ne abin haushi din. To shi ma sai na Abakar lokacin da ya canza ma ainihin Umar tasha daban, to shi abin da ya bashi haushi kenan. To bai zame ko ina ba sai tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ka ce mu haɗa zumunci tsakaninmu, mai aure tsakaninmu, yanzu ga abin da ya faru, abin da ya ce wa Usman, amma ya ƙyale bai tanka ba. Sai yake cewa ka yi haƙuri Umar, Usman zai auri wacce ta fi Hafsa daraja, ita kuma Hafsa za ta auri wacce ta fi wanda da ainihin Usman zai aura. Sai na Umar da jin cewa Usman a Hafsa za ta auri wanda ya fi Usman daraja, yanzu wanda ya fi Usman daraja su biyu ne, Abakar ya nuna cewa baya so, sannan kuma shi kuma wanda fi Usman daraja babanta Umar, shi kuma zai aure ta ba. Yana jin wannan kawai sai ga annabi zai aure Hafsa kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya aiki Abubakar ya ce Abubakar ka je ka nema man aure na Hafsa a wajen Sayyidina Umar. Bayan Abubakar ya gabatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa da abin da ya aiko shi, Umar ya ce na yarda a daura aure na bayan, ai kai ma yarka ce, ai da daga nan ma sai ka ce a yi wa annabi salati, ba ma sai ka zo ka same ni. Ya ce to sai na Umar ya ce na'am, ka san buƙatar ka da ka zo ka same ni na Hafsa ka ce na aure ta, irin wannan ce manzan Allah mun taba magana da shi, ya ce shi kawai yana son ya aure Hafsa, to mun yi amana da shi, sirri ni da shi, Kar na zo na yaɗa sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na bari sai ba manzo Allah ya janye kudirin da yake da shi, ni kuma sai in shigo da nawa. To amma tun da yanzu ka ji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin da yasa ni shiru da kai kenan, kai haƙuri, abin da ne in na bata maka da rai kenan. Ana nan Hafsa ta shige gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ta ita ta uku muke magana. Can kuma idan ainihin dangantakar zance ta zo, za mu ji matan da kuma shi kai shi sai na Usman ya aura wanda suka fi Hafsa din daraja, an gane ku. Sai Ummu Salma. Ummu Salma ita ma mai gidanta lokacin da yake raye, Abu Salma, ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wani abun bakin ciki ya same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai kawo masa fiye da abin da ya rasa. Ana nan kuwa bayan mai gidanta ya yi shahada, aka zo aka faɗa mata, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗi wannan magana domin ta gaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da niyyar ta samu fiye da Abu Salma ba. Ita tana ga cewa fiye da Abu Salma an yi an gama daga cikin maza. Bayan ta gama ta kaba, sai ga wasiƙa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana neman zawarcinta. Har ta tsaya tana ɗan jan aji, tana cewa ita tana da shekaru. Manzo Allah ce shi ba yaro ba ne ai. Ta ce tana da yara, ya ce da yaranta da nashi duka Allah zai ciyar da su ga baki ɗaya. Tana da kishi, ce to wannan kuma zan roƙa miki Allah, Allah subhanahu ta'ala ya rage miki kishi. Ina fata an gane. Ummu Salma sunanta ainihin Hindu bintu Huzaifa, Hindu sunanta, amma an fi saninta da Ummu Salma. Sannan sai Ummu Habiba. Ummu Habiba ita ce Ramla binta Abi Sufyan bin Harb, wanda kuma ita ta yi hijira ne zuwa Habasha. Mai gidanta ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a lokacin ma'aifinta Abu Sufyan yana gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 20 yayi yana gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana jin cewa Ramla, sunanta Ramla, Ummu Habiba, Ramla da ta je Habasha mai gidanta ya rasu, sai Najashi, wanda Najashi a lokacin bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya imani sakamakon zuwa ainihin su Ja'far. Walam wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafiddu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Jin wannan da ya ji ayoyi in cewa malana, me zai hana mu ba za mu yi imani da Allah ba, gashi ka mun ga cewa kiri-kiri gaskiya ta zo mana. Najashi ya musulunta, shine ya zama wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen auren Ummu Habiba Ramla. Shi ya ba da sadaki, shi ya karɓi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ya zama alwalin ainihin ita Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan, wannan ita matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma sai Zainab binti Jahsh, sai Juwairiya binti Haris, sai Safiya. Waɗannan su ne matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kira sai ce kulli azwajika, ka faɗa wa matanka, in kuntunna turiduna alhayatad dunya, idan kun kasance yanzu rayuwar duniya kuke so, ku sa zane iri kaza, ku daura atamfa iri kaza, wa zinataha, da ƙawar duniya, fata alaina, ku zo ina kiran ku. Idan kuka zo, umatti ukunna, zan jiyar da ku daɗi. Idan na jiyar da ku daɗi, duk abin da ake buƙata zan yi muku. Sannan kuma wasarrihukunna sarahan jamila, in sake ku saki wanda yake ba yabo, babu zagi, ba cin mutunci. Wannan shine abin da ake ta ainihin wasarrihukunna sarahan jamila. Idan ka saki mace, to ba za ka zo ka yi watsi da kayanta ba, domin ba a titi ka ɗauko ta ba, ba a kan titi ka ɗauko ta ba, sai da ka je ka ainihin sassauta murya, ka je ka samu babanta, ka je ka tsaya kan gidansu, ka shiga falansu, ko ka tsaya kan titin su kamar falwaya, kana ta taɗi, kana aika yara. Yanzu kun bayan ka gama ainihin ka sake ta, kuma za ka zo kai mata cin mutunci, ka jefar da ita akan titi, ba daidai ba ne. Idan ka saki mace, to ta tsaya a cikin gida ta yi ainihin iddanta. Ko da ta ce ita ba matsiyaciya ba ce, ita ba za ta tsaya ba, ka ce Allah ne ya ce la tukhrijuhunna min buyutihunna, kar ku fitar da su daga cikin gidaje. Idan ta gama kuma ka je, in baka sai sabon akwati ba, to sai ka yi ƙoƙari ka je ka sai akwati dan fanteka, ko irin kasuwar taki zama, akwai wata kasuwa a riga ita kasuwar taki zama, sai ka je ka sayo akwatin madaidaici na kayan shafe shafe da kayan kwalliya da kayan atamfa. Ana akalla inda atamfa sai ka yi mata turmi 10, atamfa mai tsada guda shida, irin masu arha guda biyar, da irin foda da shagira da jambaki da duk abin da za ta yi ado na zawarci kenan. Shine wasar da hukunna sarahan jamila. Qur'ani ne ya zo haka kuma, amma yanzu haka ake yi.
In an saki mace, za a barta da ɗan amalanke, za a barta da ainihin a kori kura, kwasar kaya. Za ta zo daga Kano, an ɗauko ta cikin arziki, an kawo ta da amanna arziki duk sun kawo ta, amma da ƙarshe da aka sake ta, ita za ta ɗauki kaya. Da ƙarshe ma ta gaba za ta iya koma da kayan ba, sai ta yi gwanjan kayan, ta shiga mota ta koma gidansu. Wannan ba mutunci ba ne. Kaga abin da manzo Allah ya faɗa wa matansa, ya ba su zaɓi: in kuna son rayuwar duniya, ku zo na ji yadda ku daɗi, in kyautata muku, sannan na suke ku. Amma wa in kuntunna turiduna laha, in kuna son Allah wa rasulahu da manzansa, wa darul akirata da lahira, to shikenan sai ku zauna ku haƙura da abin da kuka gani a wajena. Fa inna Allah, lalle Allah kuma idan kuka bi ni, ya yi tanadin gidan aljanna lil muhsanati minkunna ajran azima, ga wanda suke kyautata Allah ya musu tanadin gidan aljanna. Manzo Allah da aka saukar da wannan aya, to a cikin su akwai karama, ita ce Aisha. Sai manzo Allah ya kira Aisha radiyallahu anha, Siddiqa binti Siddiq radiyallahu anhuma. Aka kira ta, aka ce Hafsa ta ce Aisha ta ce na ga abin da Allah ya ce ya ba da zaki in fada in kuna son rayuwar duniya, duk abin da kuke so zai yi, amma ku koma gidan iyaye. In kuma kuna son zama da ni, to shi kenan. Amma yanzu tun da ke yarinya ce, na ba ki zaɓi, ki je ki nemi shawara a wurin mahaifinki. Ta ce ta akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam har sai na yi tambayi wani zaɓi? Na zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duka da komai. Manzon Allah ya dariya ya ce alhamdulillah. Dan haka manzon Allah in aka tambaye shi wa ta ƙauna cikin mata, sai ce Aisha. Bayan wucewar Khadija, a cikin maza sai ce babanta Abubakar radiyallahu anhu. Ina fata an gane. Bayan manzon Allah ya tashi zai tafi, sai ce ina za ka je? Sai ce zan je in faɗa wa sauran mata. Ya ce zauna. To za ka yi zauna don Allah muku musulunci ana ba mata yanci. Manzo Allah ya fi kowa daraja, amma ya tsaya ya saurari Aisha, ya saurari Hafsa, ya saurari Safiya, ya saurari kowa. Ya zauna ya ji za ka faɗa masa. Ya ce magana da ka bani zaɓi, ya ce na zaɓe ka. Yanzu kun baki kun nan kafa, kar ka faɗa kowa daga cikin mata, kar ka nuna wa kowa mata ka gane wai ni jan ajin da kana ce ta ba da su. Ina ba ka san mata suna da irin wannan. An zo wata mata, ita ce uwar gida, sai ta haɗa kai da sauran ainihin mata. Aka zo aka ce kawai yanzu kowace ta juya masa da baya. Ya zo ɗakin uwar gida, ranar girkin ta ta juya masa da baya, ranar girkin mai ɗakin tsakiya ta juya masa da baya, amarya ta juya masa da baya. To ana nan ana nan, ya rasa yadda zai yi. To daga ƙarshe ya nemi shawara wajen wani, ya ce ka san abin da za ka yi? Ran da ka kwana ɗakin uwar gida, gari na wayewa, ka ɗauki butarka ka je ka yi wanka da rana tsaka, kar ka damu, ka riƙe buta ka tafi tsaf. Sai da ya bari bayan mata sun fito tsakar gida ana fira, shi ke nan sai fito da butarsa, sai ya shiga bayi, ya je ya kwakwara wa kansa ruwa, ya wanke, ya dawo kawai shiga ɗaki yana muzure, ya sa kaya ya fita. Sai mai ɗakin tsakiya ta kalli amarya, amarya ta kalli mai ɗakin tsakiya, ya ce to abin haka ne yaya? Ashe abin munafunci ne, an ce kar mu ba da haɗin kai, kar mu ba da bado, yanzu kuma gashi abin da ya faru kenan. To wallahi ni ma ba zai da to aiki ma kenan, garin ruwa kallon ruwa kada kwado ya miki kafa kenan. Wallahi ni ma ba zan yadda ba. Gari na wayewa, girkin uwar gida ya ƙare. Da ya shiga ainihin ɗakin uwar gida, a irin mai ɗakin tsaka, shikenan kawai la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Aka zo ga baki dai aka gama, aka je wajen amarya, ita ma sai ta ba da haɗin kai, ita uwar gidan kenan, duk ba abin da za ta faɗa musu su yadda. Ina fatan an gane. To shine Aisha sai take nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai kar a ga cewa ta ba da mata kenan. Sauran duka suka zo suka bi, dama ita ta riga su bi. Ina fata an gane.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am, Allah ce ya nisa annabi, ya kuma tan annabi masu daraja. Man ya'ti minkunna bi fahishatin, to ku sani daga yau sai yau fa. Duk wacce ta zo da wata alfasha abun ƙi, yudha'af laha al'azabu dhifain, ita kuma Allah zai ninninka mata azaba ninki bi. Wa kana dhalika ala Allah yasira.
Wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala, duk da cewa kuma ɓangaren ɗayan yana cikin waman ya cikin. Ina fata an gane. Na ga sai mu tsaya a nan, duk yadda muke sama abin nan duk mu yi bayanin sa da shibahan da waɗansu suke sawa a ciki. In Allah ya kai mu gobe, abin da za mu yi bayani, abin da muka karanta zan daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa. Wannan kai kuskure kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya mana gafara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah ba tare da tsarki ba? Malam, wasu suna ce wai mutum ya kafirta. Dan Allah malam, ka yi mana bayani akan wannan kafirci.
To, ina nufin sarki shi yana magana a
Saboda tambayan duka biyun kusan ɗaya ne ma. Cewa ya kuma malam, in ya kafirtan, ta yaya zai nema tuba wajen Allah?
To, abin da sarki yake magana, saboda wani hadisi da aka kawo shi, man salla bi ghairi wudu'i amidan fa huwa kafir. Shine hadisin da yake abin wanda ya salla ba da alwala ba kuma amidan da gangan, fa huwa kafirun, kafiri ne. Hadisin haka yake, amma an yi shi ne kafircin ba ma'anan kalma ba, wancan ba kafirci na fita musulunci ba. Wannan tsoratarwa ne don kayi alwala daga in mutum ya yi sallah ba alwala saboda kuskure, wannan ba laifi. Rabbana la tu'akhidna in nasina. In ba ka sani ba ne sai kai sallah ba alwala, to ba za ka zama kana da laifi ba, sai kai alwala ka zo ka sake sallah in lokaci bai fita ba kenan. In lokaci ya wuce shikenan, ba matsala. Ina fata an gane. Amma wanda ya zo an san cewa sallah ne, Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idan kun zo zuwa sallah ku wanke fuskokinku da hannayenku da kafafunku. Kaga Allah ne umarni da ayi alwala, amma kuma sai ka zo ka karyata ainihin ayan alwala. Me hukuncin wanda ya karyata ayan alqur'ani? Wa man azlam mimman iftara ala allahi kadhiba aw kadhaba bi ayati, ko aya ta zo ya karyata. To kaga wannan fa an ce fa da ƙarshe ce fa bisa masal makomar kafire ta yi muni. To dan idan da gangan kai baka yadda da ayan ba ka karyata ta, to ka zama kafiri ne. Amma idan ka yi alwalan ne, a baka yi alwalan ba da gangan, amma ka san wajibi ne akan ka amma ka ƙi, to wannan kana da zunubi kenan. Ina fata an gane. Da haka ba daidai ba ne mutum ya zo ya yi sallah ba alwala. Idan ya yi da kuskure ba laifi, sai ya sake ya alwala ya sake sallah idan da lokaci. Amma idan da gangam ya yi, to a nan bil tafsil. Na farko, idan ya karyata ayan ne bai yarda da ita ba, to wannan kaga ya kafirce, ba dan wannan alwalan ba, sai karyata ayan alwala da ta zo ga baki ɗaya. Idan kuma a'a, ya san alwalan wajibi ce sai da Qur'ani ya faɗa, amma shi dai kawai ba zai yi ba, to yanzu ya aikata haram kenan. Allah sa mu dace. Yanzu
Masu ɗaukar wannan aiki kuma godiya ga malam, muna godiya ga 'yan uwa da suka halarto da wannan. Muna fata Allah ya yi mana kyakkyawan sakayya da alheri. Bilashi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara roƙon 'yan uwa a sa a ƙasar mu cikin addu'a lokacin da aka zo buɗe baki. Waɗannan bayin Allah da suke cikin an yi garkuwa da su, suna cikin bala'i, a doke su, a yi musu cin mutunci iri-iri, waɗansu ma an karkashe su, da 'yan Boko Haram da sauran makiya baki ɗaya. Masu shiriwa daga cikin Allah ya shirye da su, waɗanda ba masu shiriwa ba kuma Allah ya mana maganin su. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana, Allah ya mana sutura da'ima. Dukkan marasa lafiyar mu da ke gidaje da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka aka saki ran Ubangiji kuma Allah ka gafarta musu. Ya'ya da ka ba mu, Allah ka shiryar mana da su, ka shiryar da mu da su baki ɗaya. Allah ka mana sutura da'ima. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.